Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanku da yau, barkanku da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Rayuwarmu a Yau. Rayuwarmu a Yau shiri ne wanda muke kawo muku a kowane mako, inda muke tattaunawa da masana daban-daban akan al'amuran da suka shafi rayuwarmu yau da kullum. Kamar yadda kuka sani, al'ummar duniya baki ɗaya muna jiran a ganin wata inda za mu fara azumin watan Ramadana idan Allah ya yarda. To tare da ni dai mai gabatar muku da wannan shirin Fatima Abubakar, ina kuma tare da babban bakuwata kuma malamar mu ce kuma shugaban mu ce, inda za mu tattauna abubuwan da suka shafi al'umma a dangane da azumin watan Ramadana. Malama, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Hajiya Fatima.
Madalla. Malama, ki gabatar mana da kanki.
To masha Allah, alhamdulillah, sunana Halima Sa'id.
Na'am. To malama, barka da zuwa.
To alhamdulillah.
Daɗin wannan zuwa naki, gashi kuma muna son za a shiga azumi.
Na'am.
Kuma akwai abubuwa da suka damu al'umma sosai akan azumi.
Na'am.
Ko da yaushe yana da kyau a ce ana tunatarwa da sauransu.
Na'am, haka ne.
A yanzu malama, menene matsayin azumi a watan Ramadan ɗin nan?
To alhamdulillah, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
To alhamdulillah, Hajiya Fatima, kamar yadda kika tambaye ni menene matsayin azumi a wannan wata na Ramadan. So in muka ce menene matsayinsa, sai mu ce wato wani umarni ne daga Allah subhanahu wata'ala, ko kuma wani abu ne wanda ya zamanto wajibi akan musulmi, wanda Allah ya yi umarni ya wajabta musu. Kama ƙala ta'ala, kamar da Allah ta'ala yake faɗa, yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Allah ta'ala a wannan aya sai ya tabbatar mana da cewa wato ya kira zuwa ga mummunai. In kika lura a nan, kiran ma an keɓantar da shi ne ga mummunai wanda suka yi imani. So ba kira ba ne wanda ya zamanto general na kowa da kowa. Duk inda Alkur'ani ya ce ayyuhal ladhina amanu, to yana magana ne akan da waɗanda suka yi imani. Ya ce na wajabta muku yin azumi kamar yadda na wajabta ma waɗanda suka zamanto suna gabaninku, wato ko za ku zamanto masu tsoron Allah, masu biyayya ga dokokin Allah. Ya ce ayyaman ma'adudat, waɗansu kwanuka ne ƙididdigaggu wanda suka zamanto, ma'ana kwanukan da za a yi azumin yana da lokaci, ba wai continuously ba ne, a'a, akwai zai fara, akwai yana kuma inda yake kaiwa ƙarshe. So based on wannan aya za mu fahimci cewa azumin watan Ramadan wajibi ne, umarni ne daga Allah subhanahu wata'ala. Allah ne ya ɗora shi akan bayi da su yi mishi wannan azumi. A cikin ayar sai ya ba mu labarin cewa ya wajabta haka waɗanda suka zamanto suna gabanin mu, meaning da ya nuna cewa ba mu muka fara azumi ba, sai dai yaya nasu azumin yake, irin namu ne ko wani ne da ba, Allah shine masani. Amma dai ayar ta tabbatar mana ba mu muka fara azumi ba. To kin ga bisa ga wannan sai mu ce azumi wajibi ne wato akan musulmi wanda suka yi imani. Na'am, eh.
To a malama, falalar azumin watan Ramadana.
To wato in To lalle kuwa in aka ce za a yi magana kan falala za mu ɗauki lokaci, amma a taƙaice wato falalar azumin watan Ramadan, tashin farko tukuna, wato ibada ce badaniya.
Wanda kowa yana kwaɗayi.
Wani ibada ne wanda ake yi da jiki, kuma ake yin shi da zuciya, ake yin shi da ruhin mutum. Kuma sai ya zamanto wato cikin falalarsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake gaya mana cewa wato Allah ya wajabta muku ibada ta azumin watan Ramadan, wanda a cikinsa ne Allah yake buɗe ƙofofin aljanna, a cikin watan yana kulle ƙofofin gidan wuta, sannan ana kama shaidanu a ɗaure su, kamar yadda Abu Hurairah ya ruwaito hadisin. Sannan kuma a ƙarshe sai ya ce as-sawmu junna, ya ce shi azumi garkuwa ne, ma'ana yana zama garkuwa daga kare mutane daga shiga gidan wuta. To kin ga a wannan hadisin kawai in muka duba sai mu ga wato falalar azumi ba kankanin abu ba ne, saboda yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa a cikin shi ake buɗe ƙofofin gidan aljanna gaba ɗaya. Kin ga anan yana mana nuni da cewa wato duka Allah na gayyatar mu.
Kowa da
Yau duk inda aka ce an buɗe maka ƙofa, kin ga kawai ai an ce shigo ne. Sai kuma aka ce akwai wasu ƙofofi da aka kulle, waɗannan dama su gidan nan da aka kulle dama ba su da daɗi. To sai aka ce an kulle, ba a so ku shiga.
Kin ga wannan shi ma wata rahama ce, wani ni'ima ne daga Allah Subhanahu wata'ala. Sannan shedanun da sukan sa wasu wasi, sukan kashe zuciya, ku ta bugawa da su a cikin zuciya, za ka yi aikin alkhairi ya hana ka, za ka yi ƙura ka ibada ya hana ka, za ka yi wannan. Sai Allah ya tabbatar mana da cewa manzo Allah sallallahu ya ba mu labarin cewa to Allah ya kama su da ya ɗauri. To kin ga wato in muka ce za mu dubi falalar azumi a wannan kawai muka duba, sai muga an gama mana makomi.
Komai ƙwarai da gaske.
Sannan baya ga wannan, manzon Allah sallallahu alaihi yanzu dai daga Abu Hurairah yake faɗin cewa man qama Ramadana, wanda duk ya zamanto yayi tsayuwar dare a watan Ramadan yana mai imani wa saban, yana mai sakankancewa da samun rahamar Allah, gufira lahu ma taqaddama min zambihi.
Na'am.
Allah zai gafarta mishi duk abin da ya zamanto ya gabata ne daga zunubansa. Kin ga wannan ma ka zamanto kana mai imani, kana mai salloli, kana mai kwaɗayin rahama ga Allah Subhanahu wa a watan Ramadan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya gafarta maka kurakuranka, a ma'ana duk ƙananan kurakurai da ya zamanto an ake yi wanda yake tsakaninka da Allah ne, to Allah ya yafe.
Allahu akbar.
Amma a nan banda wanda yake tsakaninka da mutum ɗan adam.
Eh.
Shi yasa duk abin da za a yi a riƙa taka tsantsan. Allah kullum gafurur rahim ne, mai rahama ne, mai yafiya. Mu roƙe shi ba mu roƙe shi ba, yana mana yafiya. Kamar yadda a wani hadisi yake ce mana Ramadan ila Ramadan da kuma juma'atu ila juma'a, ya ce mukaffiran lima bainahunna. Saboda haka ya ce tsakanin watan Ramadan zuwa wani watan Ramadan da kuma juma'a zuwa juma'a, wato yana kankare zunubai a tsakanin abin da ya zamanto yana tsakanin su. So kin ga a nan koyaushe wato Allah yana mana afuwa da yafiya. To amma haƙƙin wani da wani to shine yake da wahala. Eh, shi yasa kullum ake nisanta mu da kar ka yadda ka taka ma mutum haƙƙinsa, kar ka yadda ka cuci mutum, wato ko ɓata ma mutum rai da gangan ka yi mishi abin da zaka ci mutunci don ka ɓata mishi rai, kai kana ganin ka yi nasara, a wajen Allah babbar magana ce, ba zai bari ba, musamman akwai in ba ya yafi ba, in ba ya yafi ba.
Haƙƙi ƙwarai da gaske. In ba wannan ya yafe. Mm.
Ai yana ɗaya daga cikin sharuɗan tuba dama, in tsakaninka da wani aka ce sai fa ka ji kun warware. Eh, in ka cuce shi ne ka nemi afuwarsa, in wani abu ka tauye masa ka bashi abinsa, in wasu abubuwa kai masa wanda ka kakkange mishi wasu abubuwa, to ka je ka warware ka ɗaga masa tun kuna da rai.
Na'am. Sosai.
Yawwa, to akwai waɗannan abubuwa. To amma in aka dage akan haka, to Allah bai barin haƙƙin wani da wani, kuma sai ya tambaya ranar tashin alƙiyama.
Ƙwarai.
Shi yasa wato mutane su yi hattara akan wato tauye wa mutum haƙƙinsa ko kuma ya zamanto ka ci haƙƙinsa bai san hawa ba bai san sauka ba, akwai matsala.
Na'am. Mutane haƙƙi. Na'am. To malama, su waye azumi ya wajaba a kansu?
Na masha Allah, wato azumi yana wajaba ne da yake kin yi wannan tambayar da yake mun faɗi Allah ne ya wajabta shi, to tabbaci akwai mutanen da Allah ya keɓance wanda su ya ɗora ma yin wannan azumi.
Yin azumi.
Na farko dai tukuna akan musulmi namiji da musulma mace. Minin kin ga da namiji kenan da mace, wanda dole su zamanto musulmi ne, su Allah ya ɗora ma ya wajabta ma yin wannan azumi. Sannan kuma akan baligi, wato ko da namijin musulmi ne macen ma musulma ce, to akwai sharaɗin sai an balaga.
Na'am. Na'am.
Kin ga a nan ba a sa yara ba tukuna. To balagagge azumi yana zama wajibi a kansa. Sannan kuma mai iko akan yin azumin. In an ce mai iko akan yin azumin, akwai lalurorin da sukan taso wanda sukan hana ma mutum yin azumi.
Ƙwarai.
Like kamar kin ga rashin lafiya, wanda bai da lafiya ba zai iya ba, to bai da iko akan yin azumin, don haka ya faɗi akan shi, sai sadda ya ji sauƙi sai ya rama abin da ya sha.
Na'am.
Akwai kamar mu mata, akwai yanayi na jinin haila da kuma jinin haihuwa. To kin ga su ma duk wanda ya samu kanshi a irin wannan, to bai samu iko wajen yin wannan azumi ba da sauransu.
Azumi.
Sai kuma wanda ya zamanto mara hankali, wanda shi wannan gaba ɗaya dama ba a sa shi a lissafin wato yin ibada saboda bai da hankali, Allah da ya halicce shi ya ɗauke hankalin. Saboda haka yana wajaba ne akan mai hankali, balagagge, musulmi wanda yake da iko a kai. To waɗannan su ne wato waɗanda Allah ya wajabta ma yin wannan azumi.
To a tambayar mu na gaba malama, to yanzu kamar ko da yake kin yi ma bayani akan mara lafiya ya zai yi azumin sa.
Eh, wato kamar aka shiga watan Ramadan, cikin sharuɗan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bayar waɗanda ya sauke mawa, kamar yadda yake cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra.
Eh.
Waɗanda suka zamanto daga cikin ku wanda bai da lafiya ko kuma yana akan hanyar tafiya, to ma'ana ya aje azumin sai ya rama daga baya. Kin ga waɗannan mutum biyu, da wanda yake tafiya da mara lafiya.
Eh.
To kamar yadda kika tambaya, bari mu fara da mara lafiya.
Na'am.
Shi mara lafiya wani kila za a shiga azumin dama already bai da lafiya, kuma rashin lafiyan shi da kanshi shi ne zai iya determining zan iya azumin nan ko ba zan iya ba, domin aka ce rashin lafiya iri-iri ne.
Bai da lafiya, haka. Eh, sosai.
Saboda haka in mutum yana jin a jikinsa ba zai iya azumin nan ba, saboda wata irin ibada ce da ya zamanto tana tafiya ne da rashin cin abinci da rashin shan ruwa, da kuma akwai waɗansu abubuwa da ba a so a yi a watan. To sai mai ciwon na ya ga ba zai iya ba, kila ƙarfin jikinsa ba zai iya jure wannan yunwa ba na yin azumi.
Haka. Ƙwarai.
To don haka kila shi an shiga azumin dama bai lafiya bai iya, wato kin ga ya faɗi a kan shi.
Eh, ƙwarai.
Shari'a ma bata kallafa masa yayi ba, muddin da kanshi ya auna ya ga cewa ba zai iya wannan azumi ba, to an masa umarni da cewa ya ajiye.
Na'am.
Kuma waye ya masa umarni da ya ajiye? Allah ta'ala, wanda shi ya wajabta azumin, kuma shi ne dai ya mishi umarni ya ce in ba za ka iya ba lafiya ajiye.
Allahu akbar.
Kin ga addinin musulunci sauƙi gare shi. Sannan na biyu, akwai wanda shi kuma sai da aka shiga cikin azumin, along the line haka ana cikin tafiya, kila an yi biyar huɗu, ranar kawai sai ciwo ya kama shi.
Na'am. Na'am.
Sai ciwon ya zamanto kuma yana jin kai ba zai ma iya kai azumin ba ne, already ya riga ya ɗau azumin, amma kafin a sha ruwa ciwo ya zamanto ya gigita shi, ba zai iya ba, kila dole sai ya sha magani.
Na'am.
To shi ma nan sai aka ce ya ajiye azumin, maybe ya sha magani ko ya ci abinci, ya zamanto saboda wannan rashin lafiya ya samu natsuwa, ya samu kwanciyar hankali. Allah shi daga baya sai ya ƙirga abin da ya sha sai ya rama. Akwai wanda kuma shi ba ciwo ba ne na wanda za a ce nan na mun zafi ko abin nan, a'a, wani ciwo yake da shi wanda kila ya yi shi amma sai aka ɗora shi akan shan magani.
Na'am.
Kin fahimta? Aka ɗora shi akan shan magani.
Eh. Na'am.
Saboda haka maganin nan likitoci su suka yi auna suka gano irin ciwon, kila bayan gwaje-gwaje sai aka ga magani kaza shine daidai da wannan ciwon.
Na'am.
To amma kuma a ka'idar maganin, wato dole ne duk bayan awa 2 a sha maganin nan, ko kuma duk bayan awa 3 a sha maganin nan.
Na'am.
Kamar yadda likitoci suke magana, magani yana tafiya ne yana kore ciwo.
Eh, ƙwarai.
Shi yasa sukan hana mu ba da gap, kamar maybe in aka yi maka prescribing magani, in likita ya ce maka maybe ka sha shi ƙarfe 5 sai kuma bayan ƙarfe kaza, to sukan so a bi wannan yawwa dalili, saboda idan abin na tafiya continuously to shi yake tura ciwon.
Wannan ƙa'idojin. Na'am.
Ba the time da ka ba da gap, kamar ka ba ciwon wani dama ya kuma zama, ba zai tafi gaba ɗaya ba.
Ƙwarai da gaske.
To kin ga wanda aka ce mishi maybe duk bayan awa 2 ka sha magani ko duk bayan awa 3, kin ga shi nashi ba wai ciwo ba ne wanda a'a bai jin maganin nan ne, kuma matuƙar bai sha maganin nan ba to ciwon can wanda aka kore shi zai iya dawowa.
Maganin da ɗora. Na'am. Iya dawowa, ƙwarai.
Kila an mishi prescribing magani zai sha na wata ɗaya ko na wata 2, wani ma akwai maganin da ake baka a ce wata 3 dole a sha shi ya ƙare.
Na'am. Ƙwarai.
To sai aka shiga watan Ramadan, sai ya zama to kai kana cikin wannan, to kai ma mara lafiyar ne. Kin gane? Saboda haka shi ma based on shan wannan magani sai ya bar azumi, ya ci gaba da shan wannan magani, saboda ita lafiyar ita ake nema ta dawwama.
Azumi.
In ta dawwama ba azumi ba, har su sallah, har su aikin hajji, har su sada zumunci, har su alkhairai na filfili, kin ga duk da ita ake yi.
Sosai, ƙwarai.
To saboda haka ba a bata dama ya zamanto ta zawa ta hana waɗannan su. Haka Allah mai tausayi ne mai rahama, sai ya ce to wanda duk yake da wannan lalura ya ajiye, amma sai ya ƙirga guda nawa ya sha a wannan lokaci bayan lalura ta gushe, yauwa ciwon ya tafi, ya gama shan magani, sai ya ƙirga, ai a watan Ramadan ɗin bana na sha azumi 7, na sha azumi 8, ko kuma gaba ɗaya ma ban yi ba.
Ya ajiye, na'am. Na'am. Na'am.
To da duk ka ƙare ciwon ya dawo, to sai ka ƙirga kai ta ramako. Sai dai shi ramako ya sha bamban da lokacin watan Ramadan.
Ramadan.
Shi watan Ramadan continuously ake yin sa.
Na'am.
Kin ga bai yiwuwa ka ɗau azumi ka ce gobe zan huta.
Eh, haka.
Shi dole a tafi, sai dai in lalura wadda shari'a ta yadda ya shigo ciki, to a nan ne kake aje azumi.
Na'am.
Amma in ramako ne shi kuma yana da daɗi. Menene daɗin sa? Shi wannan like ka sha azumi 15, in kin ga dama sai ki ce bari in yi biyu yau in huta, gobe da jibi sannan kuma in ɗauka.
Gobe in Na'am.
Har ma mukan yi wata 'yar hikima in lokacin sanyi ya zo, in kana da ramakon azumi sai ka ce bari sai lokacin sanyi.
Eh. Eh, haka.
Wannan lokacin ana ganin babu rana, kuma ana ganin lokaci na gudu, sannan kuma ba wannan dai na zafi da abin nan, to sai a ce kawai to da lokacin sanyi ya zo kawai sai mutum ya ɗau azumin sa.
Eh, ƙwarai da Na'am.
Da kuma lokacin damuna, shi ma lokacin damuna lokaci ne mai daɗi na to yawa.
Na'am. Yana da sauƙi.
To kin ga shi ramuko ko yaushe, ko in kana da 15 misali, in na ɗibi uku na yau, na yi uku nan, gobe jibi za ta sai in huta, sai kuma in ci gaba biyu uku, wani lokaci ma in yi ɗaya har dai ka cika.
Na'am.
To bambancin shi kenan.
Na'am.
Na'am.
To.
Malama, yanzu kamar azumin watan Ramadana, tsoho da tsohuwa ko haka dai wanda ya tsufa in ba zai iya yin azumi ba, ya za a yi da?
Su ma waɗannan kamar tsoho da tsohuwa masu rauni kenan, wanda watakila yawan shekaru ya tafi, ya zamanto gaskiya babu ƙarfin, domin duk wanda tsufa ya kama shi a ƙashi ya yi rauni da sauransu, to akwai wahalar yin azumi. To su ma waɗannan Allah subhanahu wata'ala ya yi magana waɗanda suka zamanto yana ba su wahala, su ma Allah ta'ala sai ce su bar azumi sai su dinga ciyarwa.
Ciyarwa, na'am.
Haka Allah ya umarni. Saboda haka hukuncin su irin waɗannan wanda ba za su yi azumin ba saboda rauni ya zamanto ba su iya kwata-kwata, su babu maganar ramako da a cikin Ramadan da bayan Ramadan ma kwata-kwata su ba su iya azumi.
Na'am, ƙwarai.
So hukuncin su a nan sai aka ce duk sanda aka kai azumi sai su ciyar.
Na'am, kamar yanzu a cikin Ramadan ɗin nan akwai wanda ba to ana kaiwa shan ruwa sai ya Na'am.
Yawwa, yau sai ya ciyar da mutum. To shi kenan, wannan shine abin da aka ɗora masa, sai ya ta ciyarwa har azumi ya ƙare.
Kuma ko da shi bai da halin ciyarwa, iyalansa ko wani dangi duk za su.
Yawwa, wani na iya ɗauke masa in bai da halin da zai ciyar ɗin, yana da wani wanda zai ɗauke masa, to wani sai ya ɗauke masa, ko a iyalinsa ko a 'ya'ya da makamantan irin wannan, kai ko makwabci ne ma.
Eh.
Kuma ma irin wannan yawanci alhamdulillah akwai masu hali, akwai kuma masu zuciya wanda suke da ƙoƙarin yi ma addini hidima.
Sosai.
To ko irin wannan ɓangaren masu riƙa wayoyi suna ɗauka. Menene wayoyi? Akwai mutanen da zaki samu cewa ba su iya azumin ko ba su da abin da za su ciyar. To nan shi ma kinga akan nemi lada ta nan, sai ka ɗauke ma mutum. Eh, na san wane dattijo ne bai iyawa, saboda haka da su shi ba abin da zai ci ba da ƙyar yake samu, bari in ta mai wannan sadakar da sauransu, duk akan yi wannan.
Na'am.
So in ba zai iya ba aka samu wani ya ɗauke masa yayi. Yawwa, amma kuma ƙaddara shi ɗin ba bai da abin da zai bayar, baya iya azumin kuma baya da abin da zai ciyar, ko bai samu wanda zai ɗauke masa ba, to shi ma ya faɗa akan shi gaba ɗaya.
Na'am.
Allah laɗif ne, mai rahama ne, baya kallafa mutum.
Eh, dama abin da malam zai ce eh, ƙwarai da gaske.
Kike so ki tambaya haka? Eh, zai zamanto baya da shi, kila ma inda za a kawo ma wanda za a ciyar din shi yafi buƙata.
Na'am. Akbar, eh. Yana buƙata.
To kin ga manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk mun samu yayi irin waɗannan abubuwan. Wato muna bibiyar hadisai da kuma tarihi da sauransu. Wato addinin musulunci sauƙi gare shi. Saboda haka idan ya zamanto shi karan kanshi baya da abin da zai ci, to ballantana har ya dafa ya ba wani, to ya sauka a kansa. Eh, kuma da zai samu wanda zai ciyar masa da mutum din, ya zamanto shi din baya ma da abin da zai ci, to a bashi sadakar.
Aka ba. Na'am.
Duka yayi.
Madalla.
Na'am.
To malama, kamar a cikin azumi akwai zikirori ne da wasu ayyuka na bauta wanda akan fi so ya kasance an yi shi a wannan wata.
Eh, wato dama shi watan Ramadan wata ne na rahama, wata ne na ibada. To khususan a cikin manya-manyan azkarai da ake so shine yawaita karatun Alƙur'ani mai girma. Shi yasa ma ake ce masa shaharul Qur'an, watan Alƙur'ani, domin watan ne a cikin shi ne Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani mai girma.
Okay.
Saboda haka kuma a cikin shi ne har ila yau aka samu daren Lailatul Qadr, domin yana ɗaya, waɗannan duk suna ɗaya daga cikin falalolin watan Ramadan. To saboda haka wato ana son a yawaita azkarai, musamman shi karanta Alƙur'ani mai girma, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi karan kansa a irin wannan wata mala'ika Jibril alaihi salam yakan sauko ya sake karantar da shi Alƙur'ani mai girma. To kin ga shi ne babban zikiri, babban azkar da ya zamanto a sa a gaba.
Allahu akbar.
Sannan akwai yawaita istighfar, domin wata ne da Allah yake rahama yake gafara. Ai watan kusan kamar yayi mana shi ne kawai, wato yana so ya yafe mana. Kusan in ka dubi hikimar da Allah ya sa ya zaɓi watan Ramadan ya ce mai masa irin wannan ibada, to wata ne wanda kawai Allah na son ya yafe mana. Don haka mu yawaita istighfari. Wata 11 nan duk an kinkimo zunubai an taho.
Ƙwarai.
To in ka shigo watan Ramadan kai dace da shi, ka ƙudura ba za ka sake ba, ka roƙi Allah, ka nemi afuwa, ka nemi ya yafe, to mai yafewa ne, domin ya tabbatar mana shi gafurur rahim ne. To ana son yawan istighfari a ciki. Sannan ana son yawaita hailala, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Ana son yawaita salati ga manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ciki. Sannan ko bugu da ƙari akwai ayyukan lada masu ɗimbi wanda Allah yake ninninka lada. An fifita ciyarwa a watan Ramadan, an fifita ciyarwa wajen ayyuka wanda za ka yi wato tsakaninka da ɗan adam ɗan uwanka, ya zamanto a dinga ciyarwa.
Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi, Allah zai ba shi ladan mai azumi.
Na'am.
Kin ga ashe wanda yake da halin da zai ciyar, wani ba ladan azumi ɗaya yake samu ba. Like in an kai azumi yau, kowa zai ce na kai ɗaya misali. To amma wani yau shi ɗaya ya kai a zahiri, amma kuma a baɗini watakila ladan mutum 1000 yake da shi, saboda ya ciyar da kusan mutum 1000. To kin ga ana kwaɗaitar da mu al'umma a wannan wata ya zamanto muna ciyar da al'umma, wanda duk Allah ya hore mishi ya zamanto yana bayarwa. Kuma a nan mafi yawanci kar ka ɗauka wai sai mai kuɗi ne. Kai ma gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Wani yana na watakila za ka iya soya ƙosai, sai ka ga cewa ah, zan ci har ma in iya ɗan ɗiba in samma wani. To zuciyarka ta riƙa ɗora ka akan wannan irin wannan kyautatawan, irin wannan miƙawan, ba ƙaramin alkhairi yake kawowa ba, ba gare ka kawai ba, har ma yakan kawo arziki ga ƙasa idan mutane suka zamanto suna da son taimakawa. Shi yasa kuskure ne idan mutum ya zamanto yana da mako, yana da dunkula hannu, yana baya kawo alkhairi. Saboda shi Allah ta'ala kullum yakan sa kalifansa ne a doron ƙasa, kalifanci yake sawa. Akwai wanda abincin shi da wasu abubuwa a ƙarƙashin ka yake, to sai Allah ya tattara sai ya baka, sai kuma ya gwada ka, ya saka a sikelin gwaji, ya gaya za ka yi, za ka ba su ko ba za ka ba su ba. To shi yasa mafi yawanci in har Allah ya ɗora ka akan wakilcin, kana da dukiya da yadda za ka yi, akwai waɗanda Allah ya sa wurin ka za a je a samu, sai ka hana. To sai ki ga ko kana jin daɗin, to a ƙarshe abin ba zai yi kyau ba, saboda ka hana wani abin da Allah ya bayar. In ka zamanto kuma mai bayarwa, to kullum da zaran ka bayar sai Allah ya turo wani, da zaran ka bayar sai Allah ya turo wani. Saboda shi arzikin Allah karkasa shi yake, ya ɗora a kai, ya sa a kafaɗa, ya sa a hannu. In ka miƙa na hannun, sai Allah ya ɗauko na kafaɗa sai ya dawo da shi hannu, sai kuma a ɗauko na kai a dawo da shi kafaɗa, sai a yi kiretin sabo a ɗora maka. Haka za ka yi ta tafiya. Sannan akwai mala'iku biyu wanda kullum kwanan duniya shi ɗayan aikin shi kullum yin addu'a ga wanda ya zamanto yana bayarwa, shi kuma ɗayan kullum aikin shi yayi addu'a na Allah ya tauye arzikin Allah ya hana ka tunda ka zamanto baka bayarwa. Kullum rana ta fito aikin waɗannan mala'ikun kenan. Me yin alkhairi su ta masa addu'a Allah ya ƙara masa, wanda baya yi su ya ta mishi addu'a na Allah ya kauda arzikin. To kin ga ba za ka so haka ba.
Lallai gaskiya.
So ana son ciyarwa, musamman in kin lura Hajiya Fatima, mun shiga wani yanayi a ƙasar mu, duk da dai kullum muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala, domin Allah ta'ala yana cewa wala in shakartum la azidannakum.
Ƙwarai.
Muna godiya ga Allah, tunda in ka dubi sauran ƙasashe irin abubuwan da ke faruwa, sai mu ga mu duk abin da muka gani wallahi ba komai ba ne, muna godiya gare shi.
Faruwa ƙwarai.
Amma an shiga yanayi da ya zamanto musamman dan wannan lokacin da canjin kuɗin nan. Canjin kuɗin nan ya sa da yawa mutane sun shiga wani irin yanayi, sai ka ga mutum da gidan shi da rufin asirinsa, amma saboda kuɗinsa sun gagar bai iya taɓa, ya koma ya zama matalaucin dole. A wannan yanayin an yi waɗanda suke shan kashu su wuni, an yi wanda suke shan mangwaro su wuni.
Sosai.
Shi yasa a nan muke kira ga shugabanni, shugabanni su yi hattara, su yi hattara. Idan Allah ya ɗora maka shugabanci, wallahi shugabanci ko na kansila ne aka sa al'umma a ƙarƙashin ka, to ka tsaya fa ka ga cewa ba su tagayyara ba, domin tagayyarar su matsala ce a wajenka, a wajen Allah subhanahu wata'ala. So shi yasa ba a san haka. Kuma ko shugabanci kake yi, idan ka ga na ɗauko wannan, na ɗauko wannan, ku zo ku taya ni shugabanci, in ka ga za su rusa maka lamari, maza canza su, eh, saboda sai su ja maka matsala.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa a wajen harka ta shugabanci da al'umma ba magana ta sanayya.
Na'am.
Eh, ya kamata mutane su riƙa sa hankalinsu akan tsoron Allah, domin aka ce za a sa sanayya to kullum ita take kawo matsala. Saboda na san wane dan uwana ne, abokina ne, dan abokina ne, shi na dora a wuri kaza, ko ya yi daidai ko bai daidai ba, saboda haka musamman ma an bai daidai ba, ba a iya masa magana.
Ko ya yi ko. Ƙwarai da gaske.
To kai da ka ɗauko shi ka ɗora, matsalar ta fi yawa a kanka, saboda ranar alkiyama Allah sai ya tambaye ka akan yanda kuka yi shugabancin nan, ya aka yi aka yi felin, ya aka yi mutane suka tagayyara da makamantan irin wannan. To shi yasa sai a yi hattara, a yi taka tsantsan, musamman yanzu an yi zaɓe, an zazzaɓi sababbin shugabanni, wanda muna fatan su ji tsoron Allah, su kwatanta adalci da kyautata ma al'umma. Kuma kullum su lura al'umman nan su Allah yake amfani da su ya zaɓe ka, saboda ba ƙuri'a bace ake amfani da ita, su waye ƙuri'a?
Ƙwarai da gaske.
Jama'a, al'umma. Kin gani? To shi yasa an ce miki shi Allah dama kalifanci yake ɗorawa. In ya so ya zaɓe kan sai ya kawo jama'a, yauwa, sai ya kawo jama'a su ce kai suke so.
Na'am.
To haka abin yake, in dai domin Allah za a yi haka abin yake, in ba canzawa kuka yi ba.
To don haka kin ga a nan sai a ji tsoron, saboda haka ɗaya daga cikin babban abin da ake so wannan ciyarwa da kyautatawa. An shiga wani irin yanayi, dama mutane ba a shigo Ramadan din ba ma, an riga an ta gayyara. To ga wata kuma ya zo, wanda kuma kusan mai amfani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗansu suka zo gari suka ce, "Ya Rasulullah, zahaba ahlu dusur bil ujur." Suka ce mishi, "Ya Rasulullah, masu dukiya fa sun kwashe lada, yusalluna kama nusalli wa yusumuna kama nusum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim." Suka ce, "Ya Rasulullah, suna sallah kamar yadda muke, suna azumi kamar yadda muke, amma kuma fa suna sadaka da mafificiyar dukiyarsu." Bi ma'ana ashe dai akwai tazara.
Eh, sosai.
Yau kun yi sallah tare, kun yi azumi tare, kun yi komi tare, amma me sai suka ɗara ku a lada? Ta ina? Sai aka ce dukiyar da Allah ya ba su suna sadaka da ita, mafificiyar dukiya, ba wai ta ƙyashi ba. In sun tashi suna yi ne suna kwatanci da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. To kin ga anan hadisi sai ya tabbata mana ashe masu dukiya na kwashe lada. In Allah ya hore maka, in Allah ya hore miki, ga dama in an shiga watan Ramadan a fitar da dukiya a taimaki bayan Allah wanda suke ƙarƙashin gwamnati, wanda wani zai je a ƙarƙashin gwamnati za a bashi abinci da yawa a ce ya je ya raba, wani sai ya kimshi ba zai raba ba. Allah zai tambayi ka ranar tashin alƙiyama, domin sai ka zo da kayan na kana neman yadda za a sauke maka su, ba kuma wanda zai sauke maka wannan kaya sai wuta. Wuta ce kawai za ta iya karɓar wannan kaya, saboda aljanna ba ta karɓar ƙazanta. Saboda haka to kin ga sai a yi hattara wajen nan. Masu dukiya, ku fito da dukiya ku ciyar da al'umma, ku taimaki al'umma. Mun san muna da bayan Allah da yawa, maza da mata, mutanen kirki masu yi, to amma ba su da yawa. Saboda haka wanda suke da hali su daina ruwa. Abin da ka bayar shi Allah yake recording. Abin da ka ci shi ne naka. Abin da ka riga ka ci ya zama bayan gida, shi kenan. Ba abin da ka riga ka daura ya tashi aiki, amma duk abin da ka ba wani to shi ne Allah zai recording, shi ne Allah zai maka rahama da shi ranar tashin alkiyama. Kuma zan ja hankali ga mata. Za ki samu mace ita ma tana da halin, ta kai matsayi, ko kuma matar wani. So mata, kada ku zauna ya zamanto kawai tsakaninku da mazajenku kullum sai dai ku karɓi kuɗi. Zan sai gwal kaza, a sai min mota kaza, ina son in je ƙasa kaza. Tsakaninku da mazajenku ba ku iya ɗora mazajenku a kan yin ayyuka na gari. Mijinki na da hali, yana da matsayin, mace ta gari takan ɗora mijinta wajen wato bin Allah da kuma bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ki ɗora shi akan ke kin san ya tara dukiyar da akwai ta, kar ya zama to daga ke ƴaƴanki ka kuna ta wandaka a harkar duniya. A'a, ɗora shi akan ya zamanto ya ciyar, ya yi taimako, ya waɗannan abubuwa. Wannan shine ɗabi'a na mace ta gari. Na'am.
A masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.